Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shi ma wannan sirri gashi nan, sirri ne na bugun Ramadan. Shi ma sirri ne na samun dukiya da samun arziki in Allah ya yarda a cikin shekara bi iznillahi ta'ala. Wannan abin da ya sa muka fito da wannan sirri, sirri ne da ake yin shi da azumi ko ake yin shi a Ramadan. Wanda yake so a cikin wannan shekara ko daga wannan azumi kafin Allah ya kai mu wani azumi, Allah ya mallaka masa kuɗin da ya kai 10 miliyon, ma'ana ya sa Allah ya mallaka mashi kuɗin da ya kai miliyan 10 a cikin wannan shekara. To in Allah ya daga hanyar da ake bi a samu wannan kuɗi. Idan mutum zai rubuta wannan hatimi ƙafa goma goma ake rubutawa har tsawon kwana 10 na Ramadan. Wadda Allah ya bashi dama ya fara daga 10 na farko na Ramadan, ya sha zuwa daga 1 na farko zuwa 10 na Ramadan, bi iznillahi ta'ala, in Allah ya yarda a cikin wannan shekara sai Allah ya mallaka mashi naira miliyan 10 a cikin shekarar nan. In Allah ya yarda, bila mushaqqatin wala ta'abin, ba tare da wahalhalu ba kuma ba tare da gajiya ba, da mutum ya buga can ya buga nan. In Allah ya daga wanda yake neman sirri, ga sirrin Ramadan na Muhammadun Rasulullah. Sirri ne wanda yake haɗe da bugun Suratu Yusufa, sirri ne na ɗaukaka da tara dukiya da arziki. A ba wai sirri ne wanda za a ce sai lalle naira ba, Allah yana iya baka a sefa ko a riyad ko a koma wani irin nau'in kuɗi. Amma da in Allah da in dai ka sha hatimin nan ƙafa goma goma zuwa kwana 10 na Ramadan, to in Allah yadda a cikin shekarar nan ko lissafi kake yin Allah yadda ba za ka ga ƙasa da haka ba. In Allah yadda sai ka samu miliyan 10 a cikin wannan shekara kafin Ramadan na gaba ya dawo. Haka idan ka sha shi daga kwana 10 zuwa 20 ga wata, in Allah yadda sai Allah ya kawo dalili da hanya da sila wadda insha Allah sai ka mallaki miliyan 20 a cikin wannan shekara. Haka in Allah yadda idan ka sha shi daga 20 ga wata zuwa 30 ga wata, to in Allah ya yarda sai Allah ya mallaka maka in Allah yarda miliyan 30, in Allah ya yarda a cikin wannan shekara, in Allah da kafin Ramadan ya dawo. To shi wannan sirri kamar yadda kuka gan shi, idan an rubuta shi ƙafa 10, idan an rubuta shi ƙafa 10, za a wanke shi. In aka wanke shi, za a zuba shi a cikin ƙwarya, ko a zuba shi a cikin silba, ko a zuba shi a cikin kwano. Idan an zuba shi a cikin kwanon nan, ana samun dibino guda 3 ko guda 10 a zuba a cikin rubutun. Ana wanke shi tun kafin a sha ruwa. Bayan an sha ruwa, idan mutum ya ci abinci, insha Allahu zai ci wannan dibinon ko kafin ya ci abinci, sannan sai ya sha wannan rubutun. To in Allah da sirri ne wadda za ka ga farin jini, za ka samu ɗaukaka, za a ɗan samu ɗan garin arziki dubu sai a zuba a ciki. To in Allah da za ka samu ɗaukaka, za ka samu jama'a, Allah zai tara maka dukiya in Allah da wannan kuɗin. Don alhamdulillah wannan sirri mujarrabi ne, mun jarraba shi ba ɗaya ba ba biyu ba, kuma alhamdulillah mun ga duk abin da aka faɗa mana insha Allah. Don haka kuma gashi nan mun baku fa'idatul jalabul tasriful malu ashara mi'a ashara alfin ne in Allah yadda. Ga abin da ake rubutawa: Allahumma ya rabbi habli 10,000 min ghairi ta'abin wala mushaqqa, insha Allah. To in Allah yadda kuma in dai mutum ya rubuta wannan, duk abin da zaka rubuta kawai ka sa abin da ka gani a cikin nan, domin na san Allah da duk abin da zaka buƙata bai wuce wannan abun ba. Wannan shi ma jalabu tasriful malur Ramadan ne in Allah da, ko jalabu tasriful malu insha Allah, jalabi ne na tasarifi ko kuma jalabin tasarifin shekara daga Ramadan zuwa Ramadan. Wannan sirri iya Ramadan kawai yake aiki, don haka gashi mun fito da shi insha Allah dan amfana. Bai da komai, kuma kana iya yi ma ɗan uwanka ko wani masoyinka ko wani mutum ka bashi ko ka aika masa da shi. Don Allah a yaɗa ma 'yan uwa wannan sirri domin zai amfanar da mu masu neman jari insha Allah a samu jari. Dan neman ƙarin bayani ana iya kira a 081 300 10609. Mai magana Alaramma, wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria.